Wannan cewa take, assalamu alaikum warahmatullahi malam, barka da warhaka. Da Allah malam, ina tambaya, mijina ne kullum yana yin fitsari a tsaye. Ina so in san hukuncin shi yin fitsarin, ina son in san hukuncin shi yin fitsari a tsayen. Na gode, Allah mayar da malam gida lafiya.
Eh, babu laifi yin fitsari a tsaye idan dai muddin dai fitsari a tsaye din ba zai rinka inda yake fitsarin ba zai sanya shi yana tartsatsi yana ɗiga a cikin tufarsa ba.
Ɓata mai tufa. Na'am.
Tunda shi fitsari wato mutum ya tsarkake kansa ya kuma a killace jikinsa da ya killace fatarsa da tufafinsa daga fitsarin ya rinka taɓa shi, wannan wajibi ne.
Na'am.
Rashin yinsa shine yake sabbaba azabar kabari.
Subhanallah.
Amma in dai har a tsaye ɗin yake yi, to ya tabbatar kan cewa yana killace, yana kare tufarsa da jikinsa inda fitsarin ba zai tartsatsi a kansa ba.
Da jikinsa, na'am.
In yayi wannan babu laifi akan haka.
Na'am.
An rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wata bola shara, wato ta waɗansu mutane, sai ya yi bawali a tsaye. To wannan hadisin Huzaifa yana cikin Bukhari. To wannan saboda kamar yadda malamai suka ambata hikimar yin wannan, saboda bola ce, in ya tsuguna za ta iya ɓata masa kaya.
Na'am. Na'am. Kaya, na'am.
Kuma inda yanayin bola take waje ne wanda yake mai laushi, ba wanda yake tsandauri ba, wanda zai rinka yin tartsatsin wato bawalin.
Na'am. Na'am. Bawali, na'am.
To saboda haka yi a tsaye ɗin wani lokaci yakan akwai hikima akan yinsa fiye da in an yi a tsugune.
Na'am.
Akwai kuma lokacin da ya zamanto yi a tsugune ɗin shine yafi, kamar in waje ne wanda yake mai tsandauri, kuma waje ne wanda yake shi kaɗai.
Na'am.
To wannan yana taimakawa akan ba fitsarin ba zai tartsatsi a jikinsa ba, sannan kuma zai iya sakewa ya rihi ma ya fita daga jikinsa da cikin sauƙi.
A jikinsa ba, na'am. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.